Honorable Abubakar Atiku ya riga ya ƙalubalanci siyasar Bola Ahmed Tinubu, a inda ya bayyana wa 'yan jarida maɗauka labarai cewa Bola Ahmed Tinubu yana da taɓin hankali. Ya umarci manya cewa su haɗa masa muhawara tsakaninsa da shi da abokin neman takarar nasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Yayin da ya riga ya faɗa cewa bai kamata Bola Ahmed Tinubu ya cire musulmi a matsayin mataimakinsa ba bayan shi ma musulmi ne. Idan wannan shine farkon shigowa channel ɗin nan namu na AS Fata TV, da wuri ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shugaba Janar Muhammadu Buhari ya riga ya bayyana cewa bai taɓa ɗaga ma ɗan ta'adda kafa ba. Ya faɗa haka ne yayin da 'yan ta'addan suka turo da saƙon cewa shi ma za su sace shi. To yanzu wannan abu ya fara zuwa ga manyan ƙasa, ina ga talaka wanda bai san ma ya zai yi da rayuwarsa ba. Idan har wannan abu ya riga ya fara zuwa ga manyan ƙasa wa'anda kullum a cikin basu tsaro ake, to shi kuma talaka ta ya zai yi da rayuwarsa? To shi rashin tsaro ne ke kawo ka ko kuma ƙulla-ƙulla ce wacce ake ƙulla ta a Najeriya? Mu dai ba mu san wannan abun ba, amma ku biyo mu labarai na gaba, za ku riga ku gane komai da komai da yake faruwa. Bayan saƙon da suka turo wa Janaral Muhammadu Buhari, sun riga sun tura wa gwamnan Kaduna, wato Malam Nasiru El Rufa'i, cewa shi ma ya shirya, dole ne su sace shi. Yayin da Malam Nasiru El Rufa'i ya zauna ya shirya kasa cewa komai, lokacin da kuma ya umarci shugaban ƙasa da cewa duk wani ɗan ta'adda da ke ƙasar Najeriya kamata ya a kashe shi kawai, kowa ya huta. Atiku Abubakar ya riga ya nuna ma 'yan Najeriya cewa duka abokanan takararsa shi mutum ɗaya ne ke ɗaga masa hankali, wato Bola Ahmed Tinubu. A yanzu kuma ba mu san yaushe bane ko kuma yaushe zai faru ba muhawarar da Bola Ahmed Tinubu da Atiku za su gabatar. Za su gabatar da wannan muhawara ne akan 'yan Najeriya su fahimta a cikin su biyu ya fi cancanta da ya mulki ƙasar Najeriya. A mai girma Honorable Obasanjo ya riga ya faɗi cewa Najeriya ba za ta taɓa zama daidai ba sai an ba wa mai taɓin hankali ya mulki ƙasar. Ba mu san kuma menene nufinsa ba kuma menene ƙudurinsa ba da zai faɗi wannan magana, sai kun biyo mu a labarai na gaba. Mun samu wata masaniya a gurin jama'ar ƙasar Najeriya yayin da suka furta cewa mutanen da suke arziki a mulkin Janar Muhammadu Buhari sun fi mutanen da suka talauce yawa. Mun samu wannan masaniya ce daga bakin waɗansu matasa mazauna ƙasashen waje, amma kuma 'yan Najeriya ne. Mun riga mun samu wannan masaniya ne a maimakon wata tattaunawa da aka yi da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, yayin da wani ya furta a cikin su ya ce kafin hawan Janar Muhammadu Buhari mulki bai taɓa tara 5,000 tashi ta kansa ba, amma yanzu bayan Muhammadu Buhari ya mulki ga shayi ya biya kansa makaranta, yana ƙasar waje yana karatunsa. A kar ku manta, za mu iya kawo muku tarihin siyasar Kano nan ba da daɗewa ba. Siyasar Kano wata tun lokacin iyaye da kakanni take fafatawa har zuwa yanzu. Kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a wannan tashar tamu ta AS Fato TV. Mun gode.